A ƙoƙarin majalisar wakilai na inganta aikin rundunar 'yan sandan ƙasar nan, majalisar ta yi kira a kan gwamnatin tarayya da ta fara ɗaukan ƙwararrun matasa masu ilimi domin cike gurbin ƙarancin jami'an 'yan sanda da ƙasar nan ke fama da shi. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Oyo, Honorable Ajibola Morena, ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Majalisar dai ta koka akan ƙarancin jami'an 'yan sanda wanda yawansu bai ta kara karya ba, domin a cewar su akwai kimanin jami'an 'yan sanda 370,000 kacal wanda ake tsammanin za su kawo tsaro ga mutanen ƙasar nan waɗanda yawansu ya ɗara miliyan 200. 'Yan majalisu da dama sun tafka muhawara tare da ba da shawara ta yadda za a magance wannan matsalar. Bugu da ƙari, idan aka yi la'akari da cewa shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa IGP Muhammad Adamu yana iya ƙoƙarinsa na inganta aikin 'yan sanda a ƙasar nan. A saboda haka ne suka ce ya zama wajibi a duba yiwuwar ɗaukan ɗumbin matasa da suka kammala karatunsu kuma waɗanda a halin yanzu ba su da aikin yi domin su taimaka wajen magance ƙalubalen tsaro wanda ya addabi ƙasar nan. Daga bisani majalisar ta kuma yi kira ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da ya tabbatar an samar da haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro a ƙasar nan. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da ɗan majalisa mai wakiltar Igabi daga jihar Kaduna, Honorable Ibrahim Zayyad, a inda ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta baiwa kowane mazaɓa damar tura sunayen waɗanda za a ɗauka aikin 'yan sanda.
In ka duba 'yan sandan da muke da shi yanzu a ƙasar nan, duka ba su wuce 370,000 ba, wanda kai kanka sani in ka duba yawan al'umma da muke da shi, wannan akwai babbar naƙasa akan wannan abu. Saboda haka an tattauna a majalisa, kuma mu dama majalisa shawara ce daga za mu ba da, kuma mun ba da shawarorin da ya kamata cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta tsaya ta duba da idon rahama yadda ga matasanmu ba su da aikin yi kuma sun yi karatu, ba su da aikin yi. Ya kamata tunda an samu babu yawan 'yan sandan da muke buƙata, ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba ta ɗaukan mana matasanmu wanda za su cike wa'annan guraben, kuma a tsaya a duba tsakanin da Allah a ɗaukan mana yaran nan, don rashin aikinsu shi ke kawo mana duka waɗannan abubuwan da ke addaban mu a yanzu. In ka duba muna da ward 12, kuma duka wannan ward ɗin 12 idan za ka duba kowace local government ce guda. Saboda haka idan aka ce mana division guda uku muke da ita, to ya za a yi wannan aiki ya yiwu? Saboda haka wannan ma muna kira da in ka duba misali Rigachikun da Rigasa da Marabar Jos, nan ne muke da division guda uku. To sauran wuraren wanda muke da security challenges da ya za su yi? Saboda haka muna kira da kyakkyawan murya cewa wannan ma ya kamata a duba mana domin a ƙara mana wa'annan division offices ɗin nan. Ya kamata a ƙara mana ƙaramar hukumar mu, saboda guda uku ɗin nan gaskiya fi sabilillah ba za su ishe mu ba. To babban abu shine wannan insecurity da muke cikin shi, maganar gaskiya duk muna ɓata lokaci ne. Yaranmu ne ba su da aikin yi, kuma a tabbatar da in gwamnati za ta tsaya ta yi abu tsakanin da Allah a samo yaran na aikin yi. Waɗannan abubuwan duk da suke afkuwa wallahi tallahi za su zama abin ga za su zama tarihi in Allah ya. Mu fatan mu kawai abin da muke so gwamnatin tarayya ta yi shine kowace local government a bata hakkinta. Idan aka bada hakkinta, wannan zai bada dama cewa kowace local government za ta kawo yaranta a ɗaukar musu. Amma idan aka ce za a yi ɗauka haka nan kara a zube, to za ka zo ka samu cewa wata local government ba ta samu representation ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da Allah da Annabi ta duba cewa local government a ba kowa hakkinsa. A ce an ba da cewa misali in mutum 10 ne za a kawo ba local government, to a ba kowace local government hakkinta ta kawo wayannan yara ɗin. Ganin haka ɗin shine za a tabbatar da federal character, kowa an ba shi hakkinsa kuma zai samu mutanensa a cikin wannan 'yan sanda.
Haka zalika shi ma Honorable Abubakar Kusada mai wakiltar Kankiya da Kusada a jihar Katsina ya yi ƙarin haske dangane da zaman majalisar.
Sai ka kalli adadin al'ummai da suke 'yan sanda ne, za ka tabbatar da cewa lallai al'ummar ƙasa tana buƙatar ƙarin 'yan sanda. Domin ko babu komi za ka ga wannan yawaitar rashin tsaron da ake fama da 'yan sandan sun yawaita suna cikin al'umma, to lallai tabbas da an samu Ci gaba wajen samun da zaman lafiya da kuma ƙarin kwanciyar hankali. So gaskiya majalisa ta yi la'akari da cewa a adadin al'ummar ƙasar nan sama da mutum miliyan 100, a ce kuma an ka kalli yawan adadin 'yan sanda, to za ka ga bambancin da ke akwai ɗin ya saba ƙwarai da gaske, kuma akwai bambanci mai yawan gaske. Wannan shi ya jawo ra'ayin majalisa cewa lallai a ƙara kira a ƙara samar da jami'an 'yan sanda wadatattu waɗanda za su kare rayuka da dukiyoyi da kuma lafiyar al'ummar a ƙasar nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.